Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel.
Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sakayyar Allah ne na marubuciya Rukiya Harun, Maman Nur. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode. Wajen ƙarfe 10 na dare, Abban Rukayya ya ji ya tsani zama kusa da Sailuba. Falo ya fito ya kunna TV, amma da za ka tambaye shi me yake fuskanta a kallon, babu abin da zai iya faɗa maka saboda shiga tunani kala-kala wanda shi kaɗai ya san raɗaɗin da zuciyarsa take yi mishi. Anty Sailuba ta ji shiru bai dawo ba, ya kwanta. Ita ma sai ta fito falon. A zaune yake ya kama remote sai danne-danne yake. Haba Alhaji, ya za ka zo nan ka zauna alhalin ka san dare ya yi, ko wani laifin na yi maka? Murmushi ya yi sannan ya ce, Haba Sailuba, to ni wane laifi za ki yi min a rayuwa har na yi fushi da ke? Kawai wani tunani ne ya faɗo min yanzu. Kin san Rukayya tana da gadon mahaifiyarta ne a ƙauye. To ni yanzu ba ni da kuɗin da zan yi siya mata kayan ɗaki. Kuɗin da zan ba wa ɗanki ne Jamil ne kawai gare ni. Shi ya sa na yanke shawarar zan je na karɓo gadon Rukayya ko da tsiya ko da arziki. Sannan zan tafi da Rukayyan can ne na nema mata gadonta, domin waɗannan tsofaffin kin san su akwai kafiya. Wani farin ciki ne ya lulluɓe Anty Sailuba, kallon mijin nata ta yi cikin murna sannan ta ce, Wallahi shi yasa nake matuƙar ƙaunar ka a rayuwata, saboda duk wani abu da kake yi min gaskiya yana min daidai a lokacin da kake. Allah ya haɗa ni da miji da ya san matsalata tun kafin na tunkare shi da ita. Abban Rukayya murmushi kawai ya yi sannan ya ce, Ta je ɗaki gashi nan zuwa zai zo yanzu yanzun nan. Rukayya baiwar Allah har ta jima da yin bacci, ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Tashi ta yi cikin gaggawa daga cikin baccin nata ta buɗe ƙofar. Abbanta ta gani tsaye yana jiran a buɗe ƙofar. Tsugunawa ta yi ta gaida shi cikin girmamawa, shi ma ya amsa cike da kulawa sannan ya ce, Rukayya, gobe ki shirya da wuri kamar ƙarfe 10 za mu je garin Dawaki gurin kakanninki, sannan ki ɗauko kaya kamar kala biyu haka domin kwana za mu yi. Murna ta kama Rukayya, ba ta san lokacin da ta rungume abban nata ba tana kukan murna. Shi kuwa tausayin Rukayya ne ya ƙara kama shi, domin ya san lallai ya cuci Rukayya, ya raba ta da kowa. Yanzu rabonta da Dawaki ya kai shekara 17 zuwa 18. Rarrashinta ya yi sannan ya ce ta koma ɗaki ta kwanta ta yi baccinta abinta. Washe gari tun ƙarfe 7 Rukayya ta shirya tsaf tana jiran fitowar abban nata. Sai misalin ƙarfe 9:30 sannan ya fito. Cikin shigar shi mai ban sha'awa. Rukayya ta ji daɗinta da ta ga abban nata. Cikin sakin fuska ta amsa mishi a taƙaice. Ita kuma Anty Sailuba da ta ga tana gaishe da su amsawa ta yi haɗi da kulawa. Ha ha, wai ita a dole za a je ƙauye a karɓo mata kuɗi. Shegiyar mata mai tsananin son kuɗin tsiya. Har bakin mota Anty Sailuba ta rako rabin ran nata tana cewa kar ya kai dare. Shi ma biye mata ya yi sannan ya shiga mota, ita kuma Rukayya ta buɗe gidan baya ta zauna kamar yadda duk lokacin da za a yi tafiya ta dole take zama a gidan baya. Bayan sun yi nisa kaɗan da gidan nata, abban nata ya tsaida mota ya ce Rukayya ta dawo gidan gaba. Cikin farin ciki ta dawo kusa da mahaifin nata. Jifatu Store ya tsaida motar shi ya umarci Rukayya da ta fito su shiga. Da suka shiga wajen wasu tsadaddun dogayen riguna ya tsaya ya ce Rukayya ta zaɓi guda biyu masu kyau. Ai kuwa ta ɗauki masu kyau Gwanin sha'awa. Kallon abban nata ta yi tana mishi godiya. Daga nan gurin kayan abinci ya tsaya ya dinga zaɓar duk wani abu da ake buƙata domin girki. Gurin kayan ƙwalama ya tsaya ya dinga tsinta masa, sannan suka garzaya gurin biyan kuɗi ya cake kuɗinsa ya biya. Ma'aikatan gurin suka ɗebo mishi ilahirin kayan da suka siya sannan suka saka mishi a cikin mota. Godiya ya yi tare da yi musu alheri. Ya tada motar shi suka ɗauki hanyar unguwar Badawa gidan abokin shi Alhaji Mahmud. A nan Rukayya ta canja kayanta sannan ta saka wanda abban nata ya siya mata. Ba su ɗauki lokaci ba suka ɗauki hanyar Dawaki. Ba su tsaya a ko'ina ba suna ta tafiya, duk inda suka tsaya sai abban nata idan ya ga almajirai sai ya ba su sadaka. A haka har suka ƙarasa garin Dawaki. Motarsa a ƙofar gidan Malam Ɗahiru ta tsaya, wato kakar Rukayya. To fa a nan gizo yake saƙarta, domin kuwa abban nata daga mota kamar wanda aka dakatar ya kasa fitowa. Ita kuma Rukayya tsayawar da aka yi ne ta kalli abban nata cikin tausayawa sannan ta ce, Abba ba mu zo ba ne? Wata ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, Rukayya mun zo, kawai kunya da tsoron abin da ka je ka dawo nake yi. Kawai sai ta ga abban nata ya fara kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ita ma kukan nata ta fara kuka mai tsanani ita ma da tausayawa, duk cikinsu babu mai iya lallashin wani. Sai gunjin kuka kawai kake ji yana tashi a cikin motar. Rukayya cikin kuka ta ce, Abba tun da nan ne gidan bari na fara shiga. Bai hana ta ba saboda har lokacin idanun shi ba su daina zubar hawaye ba. Rukayya tana shiga cikin gidan ta ji wani daɗi ya ratsa zuciyarta. Sallama ta yi sannan ta yi wa matan gidan sallama wacce tana bakin rijiya ta amsa ba tare da ta ɗago fuskarta ba. Matsawa Rukayya ta yi cikin nutsuwa sannan ta ce, Sannu da aiki baba. Da hanzari matar ta juyo domin wata murya ta ji wadda ta san mai muryar bata ƙara ganin ta ba sai a cikin mafarki take jin irin wannan muryar. Kallon Rukayya ta yi, yanayin kallon Rukayya da ta yi mata kamar wata zautacciya, cikin ɗaga murya ta ce, ‘Yar nan lamarin ya kai ki dinga yi min gizo, ina miki addu'a ki kwanta a kabarinki cikin kwanciyar hankali da aminci. Mun yafe miki wallahi. Rukayya dai tana sandare kamar wata gunkiya. Ita kuwa matar da ta ga Rukayya ta ƙi ɓacewa sai ta fara magana cikin tsoro tana cewa, Malam yau na shiga uku, fito ka ga ikon Allah, ashe fatalwa gaskiya ce, malam malam. Lokacin da Malam Ɗahiru ya fito shi kanshi sai da ya ja baya saboda tsananin tsoro, domin a kwance yake yau kusan sati 2 kenan ko ƙofar gida baya fita, iyakacin shi tsakar gida. Amma tuni ya ji babu inda yake yi mishi ciwo. Rukayya da ta ga dukkansu sun tsorata da ganinta sai abin ya sa ma ya bata dariya. Cikin nutsuwa ta ce, Baba ni fa ba fatalwa ba ce, gurinku na zo ni da mahaifina, yanzu haka yana waje yana jira na. Matar ce ta ƙara cewa, Malam na ji har muryar ko? Ko me Malam Ɗahiru ya tuno kawai sai ya ce, Yarinya yaya sunanki kuma daga ina kike? Rukayya ta ji daɗi da mutumin ya fuskanci ta ita ba fatalwa ba ce. Cikin nutsuwa ta ce, Sunana Rukayya Abdulra'uf kuma daga cikin garin Kano na zo. Tana kaiwa ƙarshe matar ta matso kusa da ita cikin wani irin yanayi ta rungumi Rukayya tana cewa, Dama ashe akwai ranar da za mu sake a cikin idanunmu, dama ashe akwai ranar da Ra'ifu zai ce bari ku zo ki ziyarce mu. Rungume juna suka yi suna ta kuka kamar ransu zai fita. Yanayin kalaman matar ya sa Rukayya ta gane lallai wannan ita ce kakarta. Shi kuwa Malam Ɗahiru yana tsaye sai kabbara yake yi. Nan ya tambaye ta ina abban nata, nan ta ce abban nata yana waje, haka suka je suka shigo da shi cikin tausayawa.
Tausayin mahaifin shi ya ƙara ziyartar zuciyar shi, duk da ya san ba wani ƙarfi gare shi ba, amma har ya aurar da 'ya'ya mata ƙwaya bakwai. A lokacin ya roƙi Baba Maimuna ta shirya domin ya je gidan 'yan uwan nashi ya gaida su. Malam Ɗahiru ne ya ce da Abban Ruƙayya, "Ku da za ku tafi a gaggauce, akwai tazara fa sosai a tsakaninku. Ku bari idan kun ƙara dawowa sai ku ji." Abban Ruƙayya cikin saurin murya ya ce, "Ai baba, ba yau za mu tafi ba, sai zuwa jibi, kwana 2 za mu yi." Malam Ɗahiru ya ji daɗi sosai, tare suka shirya ya zuba su a mota suka tafi ziyara. Ai kuwa ƙannen sun ji daɗi ganin shi tare da Ruƙayya. Duk gidan da ya je sai ya ba su kyautar 10,000 10,000, ya ce gashi nan su ja jari domin su tsaya da ƙafafunsu. Sai wajen isha'i sannan suka dawo gida cikin farin ciki. Bayan sun huta, Abban Ruƙayya ya ba wa mahaifin shi halin da ake ciki dangane da auren Ruƙayya. Malam Ɗahiru ya ƙara tsinkayewa da lamarin Sailuba. Haka suka kusan raba kwana suna hira yaushe gamo. Sun shirya duk yadda abubuwan za su kasance. Na so na ji abin da suka tattauna, amma fafur suka kasa bari na ji, domin kuwa ƙasa-ƙasa suke yin magana. A ɓangaren Anti Sailuba, tana nan ta cika ta tumbatsa tana jiran shigowar Abban Ruƙayya ta soke mishi kwandon tsiya. Har ƙarfe 10 babu shi, babu labarin shi. Ta kira nambar shi ya fi sau a irga ma, amma kuma ta ƙi shiga sam. Wani baƙin ciki ne ta ji ya kama ta gaba ɗaya, duk zuciyarta tana mata ciwo. Ta ce, "Har ni wannan mutumin zai raina wa hankali? To wallahi idan har ya sake alaƙar su ta gyaru da dangin shi, wallahi sai ya raina kanshi." Bata ƙarasa maganar ba ta ji wayarta tana ringing. Da hanzari ta duba, idanunta suka yi mata ido biyu da wanda yake kira. "My husband" ta ga an rubuta. Da hanzari ta ɗauka ta kara a kunnenta. Bata ce komai ba har na tsawon 'yan sakanni. Daga baya ta wancan ɓangaren aka ce, "Haba giwar mata, ki yi haƙuri, na san na yi miki laifi. Ke kin san dole haka za ta faru. Dole ce za ta sa na kwana a wani guri da ba naki ba. Maganar rabon gadon da ake ne sai gobe, shi yasa na nemi gurin wani tsohon abokina na ce masa zan kwana, don kin san babu yadda za a yi na kwana a gidansu." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta, cikin shagwaɓa ta ce, "Haba, sai yanzu na ji daɗi. Ai ca nake ka manta da ni ne tunda ka haɗu da dangi." Ta wancan ɓangaren Abban Ruƙayya ya ce, "Wane irin dangi kuma? Ni da na ce miki a gidan abokina zan kwana saboda ba na so wata alaƙa ta sake haɗa mu da su." Ƙara riƙe wayar ta yi tsam kamar wani zai ƙwace, sannan ta saki shewa alamar ta ji daɗin lamarin, sannan ta fara magana cikin kissa. "Yauwa mijina, shi yasa a koda yaushe nake ƙara son ka. Kullum burina ka zama cikin farin ciki. Allah dai ya ba mu sa'a kuma Allah ya bar mu tare." Abban Ruƙayya cikin zuciyar shi ya ce, "Ba amin ba, baƙar muguwa mai raba iyaye da 'ya'yansu." A fili kuwa ya ce, "Ni na fi kowa sanin haka, ke dai kawai ki yi min addu'a Allah ya dawo da ni lafiya. Idan na dawo insha Allahu zan yi miki tukuici da wani babban abu." Murna ta dinga yi, sannan ta yi mishi addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Sun daɗe suna waya, kowa na ƙoƙarin faranta wa ɗan uwansa. Bayan Abban ya gama wayar shi, ya juya ya kalli Malam Ɗahiru da Baba Maimuna, sannan ya ce, Ai ta nan zan iya maganinta kawai, domin burinta bai wuce na rabu da ku ba har abada. Ban san me yasa ta tsani dangina ba kwata-kwata, amma komai ya zo ƙarshe da yardar Ubangiji, sai na ƙwato muku darajar ku ta tsaka ta nemo muku halalinku." Haɗa ido suka yi da mahaifin shi, sunkuyar da kai yayi, sannan ya ce, "Baba, lamarin Sailuba sai dai Allah ya shirya. Na yi mata wannan dabarar Ne na taho na samu na taho nan. Da yanzu ta balbale ni da masifa, kuma bata san yanzu dubunta ta riga ta gama cika ba. A nan ya dinga ba su labarin Sailuba. Wani haushi suka ji, kuma idanunsu bai iya zama haka ba sai da ya zub da hawaye, musamman gwagwarmayar Rukayya da ta sha a rayuwa. Abba ya tattara nutsuwarsa sannan ya ce, "Baba, ina so za mu tafi tare da ku saboda wannan maganar da muka yi. Domin komai zai fi zuwa da sauƙi idan muna tare da ku." Malam Ɗahir ya yi shiru na wani ɗan lokaci sannan ya ce, "A'a Ra'ufu, ba na so mu tafi tare, amma ni da Malam Awaisu za mu zo. Idan ya so a lokacin ka gama shirin komai kafin ranar ɗaurin auren Rukayya." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.